Na maganar zanga-zanga kafin a yi, wanda kun san mun yi gagarumin lakta a nan gurin. Alhamdulillahi, lakcoci da faɗakarwa da huɗubobi da malamai suka yi a munasabobi yana daga cikin abin da ya yayyafa ma fitinan nan ruwa. Dan akwai waɗanda tabbas sun yadda da malaman, shi yasa suka amsa kira kuma suka ƙi fita. Na yi dogon bayani jiya a masallacin Ɗan Fodiyo cewa masu zanga-zangan nan sun kasu gida uku. Akwai wanda asalin da manufarsu shine bari su fito su ɗaga kwalaye su nuna cewa an zalunce su. To wayannan ƙyale su, fa inna li sahibil haqqi maqalan. To wayannan ko suna da niyya mai kyau, mun faɗa masu, mun ce akwai kaso na biyu, akwai na uku. Na biyun su ne waɗanda za su fito da niyyar sai an kifar da gwamnati, shugaban ƙasa sai ya sauka, wanda wayannan ƙarƙashin nan ne aka samu ɗaɗɗaga tutocin wata ƙasa da kiran wata ƙasa ta kawo ɗauki. Ƙarƙashin nan ne aka samu wasu hadda izgili suna cewa Najeriya sai Turji, kuma a gaban jami'an tsaro. Ba ku ga bidiyon ba? Wanda shi wani ya fito da sunan cewa tunda an samu wanda sun helin sun ce Najeriya sai Turji, to Turji yana masa fatan alheri, don haka kowa ya saka akawun ɗinsa, za a sa masa kuɗi. Kuma mutane wallahi suka je suka sassaka akawun ɗinsu a comment section, kuma genuine account, suna jiran kowa a tura mai kuɗi, kuma Turji suke jira ya turo musu kuɗi. Don ku gane cewa muna rayuwa cikin wata irin ƙasa ne da sai a hankali. To sai kaso na uku, wanda su dama ɓarayi ne, shagunan mutane suke so su je su fasa su ɗibi kaya. To duka waɗannan an same su. To abin da yasa zan yi bayani a taƙaice akan wannan matsalar, akwai masu cewa wai mutuncin malamai wai ya zube ko wai saboda ana zagin malamai ɗin. To su malamai dama asali wa suka gada? Annabawa ko? To mu duba mu gani, a asasin farko su annabawa farko tukunna baka isa ba kai ingantaccen imani Allah ya karɓa sai da su. Shi yasa za ku ga Allah a rukunnan imani guda shida da ya ce ya ayyuhal ladina amanu aminu billahi wa rasulihi wal kitabil ladhi nazzala ala rasulihi wal kitabil ladhi anzala min qablu wa man yakfuru billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi. Suna ciki ku shine abu na ɗaya. Abu na biyu, su manzannin Allah, su Allah yake sanya su su zama hujja tsakaninsu da mutane. Da haka Allah sai ce rusulan mubashirina wa munzarina li'alla yakuna 'ala nasi hujjatun ko ba'da ar-rusul wa kana Allahu azizan hakima. Sana abu na uku, Allah subhanahu wata'ala da kanshi yana yaban annabawan nan, yakan kalle su ya ce qul alhamdulillahi wa salamun ala ibadihi alladhina istafa. Waye ibadihi alladhina istafa a ajin farko? Sune wa? Sune annabawa. Wani wajen ya ce subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun walhamdulillahi, kaga sai ya ce wa salamun alal mursalina. Allah ya dunkule manzannin ya ce amincin Allah da tsira ya tabbata gare su. Abu na huɗu, Allah subhanahu wata'ala yakan karfafe su da mu'ujiza, abinda ya fi ƙarfin ka ka ce ba zai yi ba, Allah ya nuna maka zai yi, kuma sai ya yi, kuma an yi hakan ɗin. Sana abu na biyar, su ne a'azamun nasi darajatan fi duniya wal akhirah, su suka fi kowa daraja duniya da lahira. To tare da wannan mawqifin da Allah da ya tashi faɗa cewa man yuti illaha war rasul fa ulaika ma alladhina an'ama Allahu alaihim, kaga sai ce minan nabiyina, su ne ajin farko ko. To mu dawo, dan Allah, ana zagin annaba ko ba a zagin su? Eh, to shin da aka zagi annabawa sai darajar annabawan ta ragu, ko waɗanda suka zagi annabawan ne makaskanta? Wanda suka zagi annabawan su ne suka zama kaskantattu. To wannan ɗaya daga cikin annabawan Allah, Annabi Salihu, da Allah ya ba da labari wa ila Samud akhahum Salihan, Allah ya faɗi dogon tattaunawar da ya da mutanensa da abin da suka nema na aya a kawo, aka kawo, suka ƙi yadda. Daga ƙarshe ba taguwar da aka turo ba sun soke taguwar, har Allah ya ce idan ba asa ashqaha, lokacin da matsiyacin cikin su ya zabara, fa qala lahum rasulullahi naqatallahi fakazzabuhu, suka ƙaryata shi, suka soke ta. Shi da ma maganan ƙaryata annabi.
Dan wani ya ce maka ƙarya ne, in wannan ke sa dan an ƙaryata ka ƙimar ka ta zuba, ashe ba wani annabi da yake da ƙima. Faɗa min annabin da aka turo ba ƙaryata shi ba, faɗa min. To in ana ƙaryata annaba ƙimar sa ba ta zube ba, dan malami ya faɗi magana wani ya ce ƙarya ne, shikenan sai ƙimar sa ta zube ba. To wasu kwata-kwata sai na fahimci to ko jahilci ne ko ba su da alaƙa da addini ne. Daga ƙarshe ce musu ya fata walla anhu, sai ya juya baya Annabi Salihu ya ƙyale su. Wa qala, ya ce musu: ya qawmi laqad ablagtukum risalata rabbi, na isan muku da manzancin Ubangiji na, wa nasahatu lakum, na muku nasiha, amma walakin la tuhibbuna an-nasihi, sai dai ba ku son mutane wa masu nasiha. To mutane suna son as-salihu amma ba sa son al-muslihu. In kai nagartacce ne suna son ka, amma in ka tashi ka ce ai gyara, to za ku yi bala'i da su kuwa, ba sa so. Idan ‘yan wuta suka shiga wuta, na daga cikin dalilin fa da zai sa Allah Maɗaukakin sarki idan sun ce wa nadau ya malikul yaqdi alaina rabbu qala innakum makisun, za a ce za ku tabbata a ciki, saboda laqad ji'nakum bil haqqi, an zo muku da gaskiya, amma walakin aktharakum lil haqqi. To tunda in ka fahimci haka, mutane dama ba sa son mai nasiha, kuma mu'uzamin mutane ba sa son wa, ba sa son gaskiya, to me zai dame ka? Kalli Annabi Nuhu da ya ɗauki shekara 950 yana wa'azi. Dala an faɗa mai magana banza ko ba faɗa mai ba? Allah da ya faɗa da ya ce suratul Araf, qala al mala'u min qaumihi inna naraka fi dalalin mubin. Haka suka ce muna ganin ka cikin bata mabayyani. Qala, ya ce ya qaumi laysa bi dalalatin, ni ba batacce ba ne. Annabi Nuhu aka faɗa mu wannan fa, aka faɗa mu wannan. Sannan dai in ka bibi maganganun da aka dinga faɗa mai, wani wajen a ce masa wa ma naraka tabaka illa alladhina hum araziluna badiyar ra'ayi, ai muna ganin wanda suke binka ba kowa ba ne, kaskantattun cikin mu ne, yan ƙauye ne kai. Wa ma nara lakum alaina min fadlin, ku da kuka ce kuna wannan addinin, nuna mana da me kafi mu. Bal nadunnukum kadhib, muna ganin da kai da mabiyan naka duk makaryata ne. Ai ba wani abu ba ne ba kuwai, ba wani abu ba ne ba. Wani wajen a kalle shi a ce ya Nuhu qad jadaltana fa aksarta jidalana, ka zo kai gaddama da mu, kai dan gaddama ne, kana ta cewa in ba a yadda da kai ba Allah zai turo azaba, to fati bi mata idana in kunta min sadiqin, ka zo a zo da bala'in in dai da gaske ne Allah ne ya aiko ka. Da aka ce ya bar wa'azi, Allah da kansa an kai matakin da ya ce ya bari. Da ya zo fa yasna ulfulka, yana sassaka jirgin, wa kullama marra alaihi mala'un min qaumihi, duk sanda aka zo can aka kalle shi sai an mai izgili, sai an mai izgili, a ce a ma nu dama ka iya wannan kafinta, ka zo kana ta tada fitinar wa'azi, ai da ka sani tuntuni wallahi da wannan sana'a ka kama da yafiye maka. Sakhiru min qala, sai ce in taskaru minna fa inna naskaru minkum kama taskaru. A tsawon shekarun da ya ɗauka Allah ya ce wa ma amana ma'ahu. A to dan yayi shekara 950 yana wa'azi, da yawa an kiyarda, sai wannan ya rage darajar Annabi Nuhu a gurin Allah. To ku gane, a yadda ko ka a yadda ba aikin mai kowane wa'azi ba ne. Aikin mai wa'azi shine yayi mai ya faɗa kawai. In an ce wai dole in malamin ya faɗa sai ya an yadda, in ba abu ba wai da wannan wai darajarsa ta yi mai, to duk annabin da Allah ya turo ko darajarsa ta zube, dan ba annabin da duk al'ummar da aka aiko sai ka samu waɗanda suka ƙi yadda da shi sun fi yawa akan waɗanda suka yadda da shi. Wannan ƙa'ida ce da ya kamata mutane su ainihin wato santa. To in ka bibiya za ka samu haka annabawa da yawa aka yi ta musu mu'amala. Annabi ya ba da labari akwai annabi daga cikin annabawan Allah, wani ya zo ya yi da'awa mutum uku suka bi shi, wani mutum biyu, wani mutum ɗaya. Annabi ya ce akwai annabin da Allah ya turo har ya gama da'awarsa ba wanda ya da da'awar. Wannan sai ya rage masa kima a wajen wa? A wajen Allah. To ka dawo shi kansa babban mai gida Annabi Muhammad yana zaune da su lafiya a Makka shekara 40, bai taɓa musu ƙarya ba, sun tabbatar da nagartarsa da kirkinsa. Warƙata al'amini suke ce masa, Warƙata bin Naufal, lokacin da ya ce masa kaico ina ma a ce ina matashi lokacin da mutanenka za su kore ka daga garin nan. A lokacin ai annabi cewa a wa mukhrijiyahu, yanzu za a iya korata daga garin nan? Sai ce masa ai lam ya'ti rajulun qattun, ba wani mutum da zai zo daga wajen Allah da irin abin da ka zo da shi sai an yi gaba da shi. Kuma daga ƙarshe ta tabbata aka yi wannan ababen suka faru.
Maganar ɗan kira da maganar banza. Manzo Allah sai ya zo wucewa a ce ya ayyuhal ladina zala alaihi dhikr, ya kai wanda aka saukowa da Qur'ani, sai ya go a ce masa innaka la majnun, kai mahaukaci ne. Kaga ƙarshen rashin mutunci kenan, a kalli mutum a ce masa wa mahaukaci. Annabi ba wani gurin a ce bal qalu adgasu ahlamin, yayayen mafarki ke zuwa ya karanta, bal iftarahu, a ce kirkiro waye. Wani wajen a ce bal huwa sha'irun, a ce annaba mawaƙi ne. Wani wajen a ce asatirul awwalina katabaha fa hiya tumla alaihi bukuratan, a ce tatsuniyoyin mutane ke zuwa ya je ya karanto, ya zo yana karanta ma mutane safa da yamma. Ba wannan ba, a je ƙaryatawa ko da hantara da komai. Ko kun san cewa Qur'ani ya ba da labari an sha kashe annabawan Allah? Innal ladhina yakfuruna bi ayati llahi wa yaqtuluna an-nabiyina bighairi haqqin wa yaqtuluna alladhina ya'muruna bil qisti. A kashe annabawan, a kashe waɗanda suke biye da su, ba wani abu ba ne wanda yake bako. Allah madaukakin sarki ta laqad akhadna mithaqa bani Isra'ila wa arsalna ilaihim rusula. Mun ɗauki alƙawari da bani Isra'ila, muka turo da manzo da manzanni. Allah sai ce kullama ja'ahum rasulun bima la tahawa, duk lokacin da annabi ya zo mutane da abin da zuciyarsu ba ta so, fariqan kadzabu wa fariqan yaktulu, wani ɓangare su ƙaryata shi, wani ɓangare su kashe. To me bako a ciki? Mu yanzu ba ma kisa ake ba, kuma wani ma maganar banzan bai iya faɗa maka ita gaba da gaba, ko sai dai ya zagi a Facebook a comment. To in ka ce wai saboda a ƙaryata ko a ɗauki wani mataki mutunci ya zube, a kenan duk waɗannan annabawan mutuncin su ya zube kenan tabbas. To daga nan ne za ka fahimci cewa in ana maganar mutuncin malamai zai zube ga wajen waɗanda ba addini bai da kima idansu, kuma haka abin zai tafi. Duk ran da mutane suka dawo duniya ce kawai ke gabansu, addini ya fita, to tabbas za su dawo malamai ba su da kima a idansu. Kuma sannan yanzu masu cewa mutuncin malamai ya zube, da aka yi wannan dala yanzu da muka zo karatu za mu sai mutane suka ƙi zuwa karatu. Faɗa min wani masallaci ne ka san an rufe shi saboda wani malami ya faɗi ra'ayin shi, ya ce mutane kasi zanga-zanga, aka rufe masallacin? Ka gani? Wani mutum ne ka sani yana da mabiya a Facebook a matsayin malami, don ya faɗi wannan da gaba ɗaya kowa ya daina bin sa, ya daina kallon waye? To me na cewa wai mutuncin ni kawai waɗanda suke karantarwa su fahimci cewa Allah yana da sunna, ba zai canza ta ba. Dalilin da yasa kaga a Qur'ani Allah yana ta ba annaba haƙuri, ya ce wa laqad kuzziba rusulun min qablika fasabaru ala ma kuzzibu. An ƙaryata manzanni da yawa kafin kai, suka yi haƙuri akan karanta wanda aka yi musu. Ba mamaki wani sai ce eh, ai wayannan da suka faɗa wa annabawa maganganu kafirai ne, su kuma wayannan wa musulmai ne. Faɗa min aikin da kafirai ke yi a duniya wanda suke amsa sunan musulunci ba sa yin shi. Ka faɗa min. Yanzu mun kawo aya shekaran jiya, mun ce Annabi Musa lokacin da ya zo ana cutar da bani Isra'ila, kaga shine kafiri mafi girma, Fir'auna, wanda Ƙur'ani ke buga misali da shi gurin zalunci. Amma da aka zo Annabi Musa me ya ce? Wa qala Musa liqaumihi ista'inu billahi wasbiru. Ce musu ku nemi taimakon Allah, ku yi haƙuri. Da Allah ya ce su fito, ai fito na fito da Fir'auna. Me ya ce musu? Ce musu ya su yi haƙuri. Mu ma abin da annabi ya ce muka ce muku ku yi me? To yanzu wannan ayar Ƙur'ani shi ina rantse muku da Allah, wanda yanzu za a karanta mai maganar annabi a ce annabi ya ce ai haƙuri, ya mata karantsi, wallahi da Allah zai turo annabin a sai ma annabin karantsi. Haka ne ko ba haka ba ne? Haka ne. Abin da zai yi kenan. Yanzu ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, al-Imam al-Bukhari ya kawo babu du'a ala al-mushrikin bil hazima waz-zalzala, hadisi na 2934. Abdullahi yake faɗa cewa kana annabi yusalli fi dhillil ka'aba, annabi yakan yi sallah a ƙarƙashin Ka'aba. Faqala Abu Jahal, wata rana sai Abu Jahal ya ce wa nasun min Quraishi, da wasu mutane daga cikin Quraysha, wa nuhirat jazuru binahiyati Makkata, an yanka raƙumi a wani ɓangare na cikin garin Makka. Fa arsalu, sai suka aika, faja'u min salaha, Sai suka sa aka ja ka ɗauko mahaifar raƙumin, wa tarahuhu alaihi. Annabi yana sallah a Kaba, ya sujjada, aka ɗauko mahaifar raƙumi aka ɗora mai akai. Faja'at Fatimatu, na Fatima ta zo, fa alqahu, ta ɗauki abin ta jifa da shi. Fa qala, sai manzon Allah ya ce: "Allahumma alayka bi Quraish, Allahumma alayka bi Quraish, Allahumma alayka bi Quraish." Sai da annabi ya faɗa ya ce: "Allah, ga Qurayshawa nan. Allahumma alayka bi Quraish li Abi Jahal bin Hisham, Utbah bin Rabi'a wa Shayba bin Rabi'a wal Walid bin Utba wa Ubay bin Khalaf wa Uqbah bin Abi Mu'ayth." Wa'annan mutanen kai, akwai ma ruwayar da ta zo, akwai lokacin da annabi ya zo yana sallah a Kaba, wannan Uqbatu bin Abi Mu'ayth din da ya zo ishaƙe manzon Allah, sai da kwalla ta fito wa annabi. Me wani abun bako, sai darajar annabi ta ragu? Ko wanda suka wa annabin rashin mutunci su ne darajar su ta yi ƙasa, su ne darajar su ta yi me, ta yi ƙasa. To ka gane cewa kamar yadda ɗan uwa ya faɗa, yake cewa shi ɗan Najeriya to sai a hankali, sai an tafi, sai an tafi, sai a ce to a dawo baya. Ashe bayan ma da aka bari tafuwa. Wallahi in ba a gane cewa Allah ba ne zai yi, to akwai aiki. Saboda haka irin waɗannan abubuwan suna nan sun faffaru da yawa. To a nan magana ta ƙarshe a wannan babu ita ce, ka iya cewa eh, ai annabawa zaɓar su Allah, sai mu ce maka eh. Kuma ai kwalitin annabawa da malamai ne, sai mu ce maka eh. To ai tun da haka ne, to kowa ai masa mu'amala gwargwadon matakin da Allah ya yi ya ajiye shi. Ba haka ba ne? Amma mutane sai kaga ba sa yi. Tun da aka ce malamai su ne magadawa, magada annaba, ka kusan ba yadda za a haɗa alwarisu, mai gado, da wanda aka gada. Da Allah da uba da ɗaɗe suke? To da annabi da wanda ya gaji annabin ba za su taɓa zamawa ba ɗaya. Wanda aka gadan yana sama, mai gadan yana wa. Shi yasa za ka zo suna cewa gidan malam na gangare, gidan annabi na kan tudu. Ko kuwa? Saboda su ne magadawa, magada annabawa. To duk wanda kaga ya iya wani abu na addini a doron ƙasa a wannan al'ummar, ba wanda zai koya mai sai malami. Ba haka ba ne? Inda zaka gane malamai na ƙoƙari, ka bari wani lokaci wajen ɗaurin aure, in ka ce ma mutane sai siga, zaka ga yadda ake dambarwa. Ba haka ba ne? Eh, ku duka duba ka gani, malamai zaka ga wani lokaci in aka ce an samu wani hutu a gida, yaranka kaɗai in aka bar su ba sa zuwa makaranta sun ishe ka aiki. Ba haka ba ne? Ina rantse muku da Allah, kaso 90 cikin 100 inda ba malaman da suke karantar da yara addini, billahi lazi in dai sai iyayensu ne za su karantar da su, to sai sun bar duniya ba su san komai na addini ba. Ba haka ba ne? Ɗaurin aure ayi, sulhu ayi. Yanzu kwanaki wanda mamarsa ɗin nan ta tsine mai albarka, hankalin duniya ita shi ta faɗi maganganu a kansa. Dan Allah, suwaye suka yi jagorancin aka nemo ɗan nan, aka nemo uwar nan, shi aka sa i nemi gafara ta ita, aka sa ta yafe mai? Dan Allah, suwa suka yi wannan aikin? Yanzu nan mun faɗi rayuwar Malam Abubakar Gumi. Mafi yawancin malamai suna ba da lokutan su fa dan al'umma sama da lokutan da suke ba iyalansu ba. Amma duk a gama wannan, ba mu ce maka ba sa kuskure ba, wallahi suna yi, kamar yadda kana yi, ubanka ma na yi. Yanzu duk masu wannan zagin, ka taɓa ganin wanda ya fito ya faɗi kurakuran uban shi? To duk malamin da za su faɗi matsalarsa da aibansa, to in ka faɗa ka ce yana da matsala, ya lalace, mutumin banza ne, to ɗauko shi a auna shi da babanka. Amma ya aka yi baka faɗi aibin babanka ba? Shi ma ai baban wani ne ko? Amma ka zo kana faɗarwa, kana faɗan nashi ainihin wato aibin. To in za a faɗa, to a faɗa faɗa ta gaskiya, ba faɗa ta cin mutunci ba. Amma za ku ga wannan abin da ake yi. To ni shawarar da nake bayarwa, na faɗa na ce waɗanda suke bibiya nau'i huɗu ne. Akwai wanda dama asalan mun saba da su a aƙida, to wannan duk ko mai mutum zai na zagi, kakka damu da shi. Wasu kuma an saba da su a siyasa, yana ganin ubangidan shi ya kamata ya zama kaza, kai kuma ka zo ka ɗa wani ɓangare, kai ne sababin hana ubangidan shi zamawa, to zai kawo maka matsala.
Wani kuma an saba da shi a ina? A addini. To duk irin wa'annan ko kaga sun yi zagi, to kakka damu da zagin su, ka rabu da su, abin da ke gabanka kai abin da ke gabanka. Amma dai muna faɗa muku cewa dukkan wanda ya yarda da mu a matsayin mu malaman shi ne, shi ɗalibanmu ne, to mu ne fa za mu shiga gaba, ba shi zai shiga gaba ba. Ita ce ƙa'ida. Yanzu na ba da misali a 'yan kwanakin nan. Yanzu yau Malam Bello Al'adamawi, Allah ya ji kansa, Allah ya masa rahama, da ya rasu, na tabbatar mutanen da ya rayu da su kaso 10, yanzu ya kaso 9.5 ba wanda yake bincikar ina makoman iyalan malam suke. Haka ne ko ba haka ba ne? Kalas, yanzu ku je ku bincika ga Malam Isaac Yunus Almadani nan, ba shi da lafiya. Yanzu kawai wani kana malami sanda yake ganin ka shikenan, in bai ganka ba to ko zai ɗauka to ko dai wani abu ne ya ma yawa aka daina ganin ka. Amma bincikan me ya faru da kai, baka da lafiya ne, kana kwance a hannun Allah, wallahu a'lam, shikenan. Sannan in ka kalli yanzu mu'amalar da da yawa suke wa malamai, ba ma mu'amala ta karatu ba, mu'uzamin malamai musamman wanda ake ganin suna da rufin asiri, za ka samu cewa kaso 10 na mutanen da suke mu'amala da su, kaso 2 ne ko 3 suke da alaƙa da su na karatun addini. Amma wallahi kaso 7 ko 8, hidimar da ake ɗora musu na ɗaukar responsibility na rayuwar mutane ya fi tambayar da ake musu ta karatu. Amma tare da haka kuma sai su zama wa. To duk wanda zai yi abu kawai kai dan Allah ka rabu da mutane. Yawa ɗaya kenan. Sannan abu na biyu, masu cewa mutuncin malamai wai ya zuba saboda an ƙaryata su, mun ba da ƙa'ida in wannan ke sa mutuncin mutum ya zuba dan ya faɗi magana ba a yadda ba ko an ƙaryata shi. A yanzu kwanan nan ba muna nan ƙasar aka kashe Malam Jafar ba, ba muna nan ƙasar aka kashe Malam Albani ma, ba muna nan ƙasar yanzu mun faɗa cewa kafin Ramadan an kashe Malam Abakar Hassan Mada ba a Gusau, ba muna nan ƙasar ba bayan Malam Abakar Hassan Mada akwai malamin da an sake kashe shi a Zamfara. Da wanda suka kashe Malam Albani da Malam Jafar da dala waye ya zama kaskantacce, su da aka kashe ko su da suka yi kisan? To dan an kashe Malam Jafar yanzu sai darajarsa ta ragu, sai ya zama kaskantacce? To da kisa da ƙaryatawa da zagi wanne ya fi muni? An yi a nan ƙasa ko ba yi ba? An yi. To da ka wani ya ɗauka cewa wai dan ka faɗi magana, kuma dama shi masallaci yadda ka san kasuwa yake wani lokaci ta fuskar waɗanda suke zuwa. Ko yanzu idan an zo nan kafin mutum ya shigo wani muke sawa a tare mu ce to kai kafin ka shigo masallacin nan sai mun gane ma tukunna kai Ahlus sunna ne ko ba Ahlus sunna ba ne. Ana yin wannan? Eh? To wanda duk kaga ya zo masallaci an faɗa abu bai mabiya ta da hayaniya da rigima, to ta yi dama akwai abin da ya kawo shi. Shi yasa jiya na faɗi wani abu a wani guri, na ce idan na zo ina karatu, in baka hudurin karatun dama yanzu ka fara zuwa, in ka ji na faɗi wata matsala baka san ta ba yanzu na ɗauko ta, to dan Allah ka ji ta haka ka tashi ka tafi. Kakka ce za ka gitta mun, dan ka gitta mun zan gitta ma wallahi. Saboda sanda za ka zo kana karatu yanzu ranan nan karatu littafin da ka ba mu na maganar aljam'u bainas salatin, ina ganin darasi 7 ne muka yi muka gama ko? Ina ganin 5 ko 6 ko? Ka san daga cikin abin da muka karanta yanzu, idan aka haɗa sallan magariba lafiya lau, liman ya fita waje, mutane sun fara fita, sai aka ga to akwai wani abu da ana iya haɗa sallah, hadari ko wani abu. Shin bayan mutane sun fara fita ana iya dawowa a haɗa sallah? Amsa eh, shine ana iya. Kuma yi wannan karatun da ku. To tunda na yi shi a darasi 5 bai da yawa ga mutanen da suke zaune a unguwar da nake, ranar nan sai wata matsala ta faru har an fita waje. To dama ya kamata in an ganni ne in ba da umarni a haɗa sallah ko kada a yi. To da aka fita ka ga yanayin, sai na ce kawai ko an fara fita a dawo a zo a haɗa sallah. Sai wani zai yi magana, sai na ce mun yi karatu a nan wurin, sanda muke karatun kana nan, sai ce yau na ce kakka sake magana. Kala shi kenan kawai. To in ba haka ba mutane za su yi taɓata maka lokaci ne. Eh, sanda kake karatu mutum ba zai zauna ba, amma in ka ɗauko wata matsala bai santa ba kuma ya ce wai ai rigima. To ya rigima na me? Babu. In baka san abu ba kawai shikenan, ya haƙuri baka san shi ba. Amma in kana daga cikin wanda suke hudurin karatun, an zo ana tattauna na abu, shikenan, yi magana, kana da dama ka yi me, Ka yi magana, kana da wannan haƙƙin. Da haka wanda duk suka ɗauki mas'uliya ta addini za su karantar, da wayanda suke ƙaunar malaman su ƙauna ta Allah, to babban abin da malaman suke buƙata shine ku yi musu addu'a Allah ya hana su zamewa. Sannan ku daina muna na zato dangane da malaman akan abin da bai fito fili ba, bai bayyana ba. Dan wani lokaci labarin ƙarya fa kawai za a ƙirƙira sai a yada, ko mutum yana zaune sai kaga yana ba da labari akan cewa haka abin yake. Sannan dukkan wanda yake masoya ne, ku yi haƙuri da duk abin da za ku ji na zagi ko ɓatanci daga wasu. Wannan zagin ko ɓatancin, in dai malaman magada annabawa ne, to in dai annabawa ba su kuɓuta daga zagi ba da cin mutunci da kuma kai musu hari da kisa, to ba fa yadda za wanda suka hau hanyar annabawan su kuɓuta daga wannan. Ba za su taɓa kuɓuta daga wannan ba. Za a zage su, za a yi sharri, za a yi ƙagen, inda ta kama a kashe za a kashe. Haka ake yi. Wannan shine Allah subhanahu wata'ala ya sa mu dace. Magana ta ƙarshe da zan rufe da ita, ita ce maganar tsaro. Wannan kun san mu yana daga cikin abin da ya damu yankin nan namu. Tunda yanzu ba an gama maganan wannan ba, to ai dama can muna da tamu matsalar. Mun faɗa muku jiya, muka ce don ku gane cewa wani abin yanzu da ya taso mu ƙasar nan ukuba ce daga wajen Allah. Yanzu gwamnatin tarayya, jiya mai girma gwamna ya ƙaddamar da, ko shekaran jiya, rabon takin zamani kusan tirela 500 a jihar Kaduna. Ka kusan taki tirela 500 yana da yawa. Wannan a jiha guda ɗaya. Me yake so a je a yi da takin nan? Noma. To amma dan Allah, lokacin da zai zamanto inda za a yi noman babu tsaro, dan Allah noman zai yi? Eh, to mutane ba su gane cewa muna cikin jarabawa ba. Yanzu guraren da ko ɗazu na ga wani bidiyo an turo, ga mutane sun noma masara, farko ya banyar ta taso ta kai, abin da ya rage ana tunanin ta fara goyo ta fitar da sakamako. Allah subhanahu wa ta'ala ya riƙe ruwa. Kana ji kana kallo masara za ta bushe. Wani gurin kuma yanzu an je an yi noman, an danno ambaliya ruwa. Kana ji kana kallo ambaliyar ruwa ta zo ta mamaye gonar ta haɗe ta. Dan Allah wannan bai isa mu gane cewa bala'i ba ne da ya kamata a koma zuwa ga Allah? To lokacin da zai zamanto abin da aka noma na abinci, wani gurin ruwa ya cinye, wani gurin ruwa ya ɗauke, abincin ya bushe, sannan kuma shigowar abincin daga ƙasa zuwa nan ya zama matsala. Ai daga nan zaka fahimci cewa wannan matsalar tana daga cikin abin da zai taimaka mana wajen warwarwarta shine mutane su koma zuwa ga Allah. Sannan ita kanta gwamnatin tarayya ta fahimci daga cikin fa hanyar matsalar mutane a samu dama fa dole ne sai mutane sun koma fa an je an yi noman nan. Duk yadda za a yi a cewa za a ciyar da mutane. Shi yasa kullum muke faɗa wa gwamnati, muka ce abu biyu za ta yi: hanyar da mutane za su samu abinci, hanyar ya zama tana da sauƙi, sannan kuma mutane su samu aminci a gidajensu da hanyar da za su bi. Wala in aka riga aka yi haka a cikin ƙasa, kowa zai ci gaba da harkokinsa. To wannan ɓangaren babban abin da ya dame mu shine matsalan abin da ya shafi tsaro. To kuma muna roƙon Allah ta'ala, Allah ya kawo mana ƙarshen wannan tsaron. Ɗazu ɗaya daga cikin wasu jihohi daga kudancin Najeriya nan, abin da muka yi ta magana a kan shi, na ga wasu sun je sun yi kidnapping. Kai daga jin sunayen ka san ba na nan ba ne, na can ne. Don wani sunan sai ka sake tilawa kafin maka riƙe sunan. Wallahi sai ka maimaita. Shi yasa ma har yanzu ko ɗaya ban riƙe ba. Wani wacce kuma ka ko ne sun je sun yi kidnapping ɗin mutum biyu. Ɗaya suka tsoho ne ɗan shekara 71, ɗaya matashi ne ɗan shekara 30 da wani abu. Wannan suka ce sai an ba su miliyan 10, wannan suka ce sai an ba su miliyan 9. Kuma aka ba su kuɗin, kuma daga ƙarshe suka kashe mutanen, suka je suka binne su. Wanda asalin harkar kidnapping ɗin nan kowa ya sani da ba ta a arewacin Najeriya, daga ina ta zo mana? To abin da muke cewa a babin insafi da adalci, wayannan al'ummar da aka je aka samu wannan, ga jami'an tsaro sun tasa su, gashi sun yi kidnapping, gashi sun karɓi kuɗi, ga inda suka yi kisa. Dan Allah, waye ya ce a je a kashe waccan al'ummar gaba ɗayanta saboda an samu wasu sun yi wannan laifin a cikinsu? To ya aka yi Mu abin da muke magana, yadda Allah ya ce wa Annabi, wala takul lil kha'inina khasima, mutumin da yake maha'inci ne, kakka yi mai husuma ka ce sai ka kare shi. Banna idan ta bayyana, ko Bahaushe ne, ba ruwanka da Hausarsa, maɓannaci ne. To haka Bafulatani ya kamata ya ɗauka, in ɓanna ta bayyana, ko Bafulatani ne, maɓannaci ne. Amma in mutum bai da alaƙa da abu, to zalunci ne jingina masa wa. Na sha faɗa tikiraran wa miraran, na ce informer, mu'uzamin informer daga ina ake samun su? A faɗi gaskiya mana. Hausa. Su wancan suna daji, su kuma waɗannan suna ina? Suna cikin gari. Duk inda ake ɓannan nan, inda sai sun shigo gari za su ɗauki wani, to za ka samu cewa informer na cikin gari Bahaushe ne. Kenan ka fahimci cewa hatta ɓannar na satar mutane, da wa ake haɗuwa a wajen ɓannan? Da Bahaushe da wa? To sai aka zo aka ce to yanzu jinsi ɗaya, duk wanda aka gani wanda yake da alaƙa da ɓannar da wanda bai da alaƙa da hukuncinsa, kawai an gani a kashe shi. Sai ɓannan nan ta zo ta faɗaɗa, sai ta girmama, sai ta zo ta kunna mana wutar rigima ta ƙabilanci, wanda ɗazun nan ina kallon bidiyon wata Bafulatana, saboda wannan wutar da aka kunna mana a wani guri tana nan tana ci, mutane ba su sani ba. Yanzu sanda muka tashi muna maganan nan, yadda ko ga ana zage-zagen nan, ba haka aka yi ta zagi ba, amma abin da ke gaban mu shi muke. Kuma alhamdulillahi, wannan abin da ake ana ganin natijarsa da sakamakonsa, ana ganin natija. To kiran da muke yi zuwa ga su wa'annan 'yan bindiga, su ji tsoron Allah, su duba girman Allah, su kalli halin da ƙasar nan take ciki da yankin nan yake ciki, da kuma yadda al'amarin noma da abinci ya zama. Kaga sakamakon sulhun ne ai BBC ta faɗi cewa yankin da Dogo Gide yake yana dawowa ya ba da sanarwa inda iyayenki suke a Zamfara, ya ce duk wani wanda ke da alaƙa da wannan abu, ko ka tuba ka bari, ko kuma ka fita ka bar yankin. Yanzu shekara 5 da ta wuce, hanyoyin da ba a iya bi da noma da ba a yi, an dawo ana iya yin noma. To irin waɗannan haka muke so a ci gaba da bin matakai, matsalolin nan Allah ya yi mana tawfiki a kawo ƙarshen su. Kuma in kuka lura da cewa tsakani da Allah, wallahi tallahi abubuwan suna sauƙi a wasu gurare. Yanzu gwamnan Neja ya faɗi cewa shi ma ya ce yanzu saboda sulhun da suka yi bana, wannan sulhun ya ba su daman noma hekta miliyan 1. Ko? To da Allah da ba sulhun ba fa, ya za a yi? Kun ga ba yadda za a yi, ba za a yi ba. Saboda haka ya faɗi cewa ƙofa a buɗe take na maganan sulhu, ya yi cikakkun bayanai. To tun da mu dama al'ummar musulmi Allah ya faɗa mana, ya ba mu ƙa'ida, ya ce mana wasulhu me. To wallahi da aje a dawo, ai an gwada ƙasashe da dama an yi yaƙi, amma yaƙi bai warware matsalar ba, daga ƙarshe sai an dawo kan me? Kan teburi. To haka wayannan matsalar tamu. Saboda haka inda ƙarfin makami shi zai yi amfani sai a yi me, amma waɗanda sulhu ne zai gyara matsalar su, kaga bai buƙatar a ɓata energy, a zo a zauna dan a samar wa da yankin nan mafita. Mu ba ruwanmu ta kowane hali, ita gwamnati ita ta sanya za ta. Yanzu a nan gurin ne ko na faɗi ƙauyuka guda 10 yanzu a jihar Zamfara, a local government guda uku da aka je aka sa musu kuɗi sai sun biya tara miliyan 200. Wannan ƙauyen a ce sai sun biya miliyan 16, wannan miliyan 20 da kaza. Wannan fa sulhu ne tsakanin su 'yan bindigan da mutanen gari fa. Duk masu cewa kada a yi sulhun nan, ba wanda ya je hana su biyan wancan kuɗin. Sai aka ce gwamnati ta shigo. Ita gwamnati aikinta ne, sawa'un waɗanda suke ɗorawa su ce sai an karɓi kuɗin can, makamansu za ta karɓa ta biya su, aiki za ta ɗauke su da makaman, sulhu za ta yi da su. Amma dai mutanen da ake ɗorawa biyan wannan kuɗin a daina ɗora musu wa. To wani yana zaune saboda bala'in ba shi yake shafa ba, sai ya ce a'a wallahi ƙarya ne, dole sai an yi yaƙi. Ta yaya za a yi mai? Kun ga abu ne da ba zai yi ba. To da haka su wa'annan 'yan bindiga muna kiransu su ji tsoron Allah, su duba girman Allah. Mun faɗa masa mun ce Allah subhanahu wata'ala yana da sunna, kuma wannan sunnar duk wani abu da ka san ya ɗaga to yana da kuma lokacin da zai kai ƙarshe. Kuma yana rantse muku da Allah, wannan abun wallahi akwai lokacin da zai zo ƙarshe, amma yaushe ne ba mu sani ba, yana hannun wa? Mu dai muna fatan Allah ka sa muna daga cikin wanda za a yi amfani da mu A kowane irin alkhairi, Allah ka sa ba ma a cikin waɗanda za amfani da mu a kowane irin sharri. Shine fatan da muke. To kiran da muke musu, tunda an buɗe ƙofa ta cewa akwai damar da za a yi sulhu, to su ji tsoron Allah su ba da gudunmawarsu wajen gyaruwar matsaloli, don wannan bala'in da muke fama da shi a nan yankin ya kau. Kuma mu ci gaba da yin addu'a kamar yadda muka faɗa, waɗannan matsalolin na tsaro, Allah ka nuna mana ran da za su kai ƙarshe, kamar yadda matsalar tsaro ta kai ƙarshe a hanyar Abuja nan. Tunda yanzu ai ko yanzu ka tashi daga garin nan zaka tafi Abuja, zaka iya mai dala bai zama tarihi ba. In an ce maka za a iya wayuwar gari hanyar nan ta dawo ba matsala, zaka yadda? Amma kuma cikin ikon Allah, to yadda hanyar nan ta dawo ba matsala, haka muke roƙon Allah ya nuna mana yankunan masu da su zauna lafiya ba matsala. Saboda haka waɗannan su ne bayanai. Wa bihadal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.